Kannywood Pro TV, tashar Kannywood zalla. Mawaƙi Ado Gwanja ya saki sabuwar waƙarsa mai taken Cas a yayin da ake tsaka da kai shi ƙara ana zarginsa na cewa waƙar za ta ɓata tarbiyya. A yau ne muka samu labarin cewa wannan zazzafan mawaƙin mai tashe, wato Ado Gwanja, ya saki sabuwar waƙarsa mai taken Cas a Sosa. Mawaƙin ya fusata ya saki wannan waƙa a yayin da aka kai ƙararsa kuma ake zarginsa da cewa wannan waƙar tana barazana wa tarbiyyar 'yan mata da yara matasa masu tasowa. Mawaƙin ya saki wannan waƙa domin nishaɗantar da masoyansa da 'yan mata da kuma dukkan masu bibiyar duniyar Kannywood domin su nishaɗantu. Kuma a gefe guda mawaƙin ya yi zazzafan martani a wannan lauyan da ya yi masa magana akan cewa wannan waƙar tasa tana barazana wa tarbiyya. Ado Gwanja ya magantu a magana ta kai tsaye da gidan rediyon Vision FM suka yi da shi. A yayin da ya kare kansa yana claiming din cewa waƙarsa waƙa ce ta Hausa, ba waƙa ce ta waƙa tarbiyya ba, kuma shi sana'a yake yi, wannan ita ce hanyar cin abincinsa, kuma shi duk wanda ya fuskanci cewa wannan waƙa tana za ta ɓata masa tarbiyyar ɗansa, to ɗansa ne ba shi da tarbiyya, wato ba wai Ado Gwanja ba ne yake da alhakin lalacewar ɗansa. Muna kira da masoya da masu sauraron mu cewa su ci gaba da danna mana subscribe da mana like da yi mana comment akan dukkan wani program ɗinmu. Ta haka ne za mu samu damar ci gaba da kawo muku shirye-shirye da labarai masu ƙayatarwa akan lokaci.